To sai da na karanci sannan na rubutu. To don haka duk wanda yake rubutu allon kwaikwayo na ne. Sunana Rahma Sani Usman, an haife ni a unguwar Brigade Gama Kwana Hudu Ƙaura Goje, mazaɓar Ƙaura Goje. Na yi makarantar primary, secondary duka a nan, na yi primary dai, my first place a nan Ƙaura Goje, a Gama. Sannan na yi secondary school a Sabon Gari, makarantar 'yan mata ta Dabo. Na yi makarantar share fagen shiga jami'a wato CAS. Daga nan na wuce jami'ar Bayero, na karanci BSc Ed Biology. Taƙaice ni malamar makaranta ce. Na kuma yi karatuttukan addini da dama, kusan na haddace Ƙur'ani, na karanta littattafai da dama kuma na addini. Na yi karatu a wurin manyan malamai, na yi dai kuma lower basic na karatu na gaskiya na yi karatu ne a wurin mahaifiyata har zuwa na sannan sauke Ƙur'ani.
Ta ya aka kika tsunduma harkar rubutu?
Eh to, dogon labari ne, amma idan za a datse shi ko a dawo da shi gajere, zan iya cewa na tsinci kaina a duniyar na fara rubutu ne ko sakamakon mahaifiyata da ta bani shawara ko kuma ta matar sasani zan ce na shiga gasar hikayar ta a around 2017. Daga nan kuma sai na dakata. Daga baya kuma Allah ya ƙara dawo da ni saboda na ji ina sha'awa bayan wancan na yi shi da ƙyar. Daga baya kuma sai na ji ni ma ina sha'awar in zama marubuci.
Wane labari kika fara rubuta?
Ba yin kaina ba ne.
Me wannan labari ya ƙunsa?
Eh to, labari ne akan wata makauniyar yarinya wadda take da karatun Ƙur'ani, take da kuma wadda take da wata baiwa ta musamman. To kuma sai a gida iyayen suke dakushe ta, suna ganin ya kamata duk inda aka san naƙasasshe dai da bara aka san shi da shi. Ta je ta nemo. Ita kuma akwai baiwa da take da, tana da son karatu, tana kuma gani nakasar ta ba za ta zama kasawar da za ta taimaki al'ummar ta da shi ba. Iyayenta suka dinga ƙoƙarin su ture ta. Daga baya dai Allah ya kira da rabon ta zama wata a rayuwa. Wani mutum ya zo ya taimake ta ta yi karatu har ta zo ta zama babban malamar addini.
Me ya ja hankali kika rubuta wannan labari?
Gaskiya ganin yadda ake irin kawai dan mutum wata nakasa ta same shi sai a rinƙa kamar dai yadda ita yarinya aka dinga ƙoƙarin a kai ta bara duk da tana zamewa, amma daga nakasa ta samu mutum sai ka ga Hausa al'adar mu kawai ba zai wuce mutum ya zama mabaraci ba. Ga kuma duk ba a duba wace baiwa ce yake da ita bayan wannan nakasa. To gaskiya saboda abin da ya ja hankali na kenan, saboda masu buƙata ta musamman su ma a ga mutane ne, suna da baiwawwakin da suke da shi, kila ma sun fi wanda ba shi da wannan nakasar wata baiwa. In aka ba su dama za su dama, za kuma su taimaki al'umma.
Zuwa yanzu ki rubuta labari sun kai
Eh to, tsakanin 7, 6 da 5 ne.
A cikin su wanne ne bakan
Soyayya ta da shi.
Me labarin ya ƙunsa?
Eh to, labari ne akan soyayya tsakanin musulma da wanda ba musulmi ba.
Me ya ja hankali a kan?
It's an internal emotions. Kusan zan iya cewa labari na ne.
A cikin marubuta wane ne madubin ki?
Zan iya cewa kaf marubuta madubi na ne, saboda shi rubutu wani saƙo ne da yake isa da ba kowa ba ne zai iya rubuta shi ba gaskiya. Saƙo ne daban da sai wanda Allah ya bawa baiwa da fikira sannan zai iya tura wannan message ɗin. To ni kuma duk wanda yake da wannan baiwar to ya zama allon kwaikwayo na. Saboda kafin in zama marubuciya makaranciya ce ni. To sai da na karanci sannan na rubutu. To don haka duk wanda yake rubutu allon kwaikwayo na ne.
Wane irin nasarori kika samu a harkar rubutu?
Gaskiya na samu nasarori da dama, alhamdulillah. Kusan ma zan iya cewa nasara kusan akwai iya social relationship, iya shiga mutane. Zan iya cewa rubutu shine ya janyo ni cikin mutane. Shi yasa ni nake zuwa cikin mutane ba tare da ina shakka ko tsoronsa ba ko kuma wani abu na daban.
Ƙalubale an fuskanci shi?
Gaskiya zan ce ni ba wani ƙalubale da na samu.
Wane shawara za ki ba wa masu son shiga harkar rubutu?
Eh to, shawara guda ɗaya ce. Shi rubutu ba wai abu ba ne da yake da kaci barkatai, da yake zama irin kaci barkatai ba. Dole kafin ka yi rubutu kamar yadda sai ka san shi gaskiya.
Ko da baka san shi ba, ka dai fara samun wani wanda zai zame maka tsani, wanda idan kai ba daidai ba zai gyara maka, idan kai rubutun zai tace maka, zai duba maka ya ga cewa yayi. Kawai kar ka shigo kanka gaba gaɗi kana jin cewa ai kai marubuci ne, ka zo ka fara sakin rubutu haka.
Wane buri kike so ki kai a matsayin marubuciya?
Gaskiya burin da nake so in kai, kusan zan iya cewa na kai shi. Gaskiya duk abin da nake so in cimma dama ya zama cewa na iya hulɗa da jama'a, na samu mutane, kusan zan iya cewa burin da nake da shi a rubutu na same shi.
Saƙonki na ƙarshe.
Ina yi wa kowa fatan alkhairi.